To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko shirin, na gaya muku a cewa yau fa shirin yayi babban samu, wanda ya samu Dr. Bature Abdulaziz, wanda yanzu haka yana tare da mu a manhajar Skype, wanda yake daga jihar Kano. Dakta, barka da rana.
Dai.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, Dakta, barka da rana, ya wannan lokaci? Na, assalamu alaikum. To wannan haka yake dai, shirin siyasar mu a yau, shirin da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama don su bayyana ra'ayoyinsu kuma su sayi lokaci su bayyana manufofinsu da kuma tsare-tsarensu na jam'iyyu da kuma dai ma'aikatu daban-daban, inda mukan ba kowa dama ya shigo cikin wannan shiri kai tsaye. A duk inda kake kuma a faɗin duniya za mu iya tattaunawa da kai. Idan kuma kana nan birnin tarayya Abuja ne, muna kana iya ziyartar mu a ɗakin watsa shirye-shiryenmu domin yin hira da kai a kowane lokaci. Masu kallo, shirin siyasar mu a yau kenan. Bari mu dan je takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da an kasance a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau. Kasancewar a manhaja muke tattaunawa kai tsaye tare da dakta, dole wasu na'urorin sai an riga an sassaita su. A yanzu kan bari mu je ga dakta kai tsaye. Dakta, barka da wannan rana.
Barka ka dai.
Yawwa, to dakta, muna maka fata alkhairi, kuma wannan shine karo na farko shigowanka cikin wannan shiri. Muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai.
Ni ma ina godiya ƙwarai ga wannan gidan talabijin naku mai albarka, Kaftan.
Na'am.
Wanda kowa da kowa yake murna da shi da kuma jin bayanin da yake fitowa daga gidan talabijin din.
Na'am, to masha Allah, dakta, maudu'in namu da za mu tattauna akan batun maganan taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar nan da kuma wasu muhimman batutuwa da suka shafi Najeriya baki ɗaya. Zuwa yanzu me za ka iya cewa dangane da yadda tsaro ya taɓarɓare a arewacin ƙasar nan da kuma irin ƙaddamar da wato hukumomin tsaro na sa kai nan da aka yi a jihar Sokoto, a jihar Katsina, wanda kuma jihar Sokoto yanzu ita ma tana kan ƙoƙari, wanda jihar Zamfara ita ma nan ba da jimawa ba? Shin ya kake ganin irin samar da waɗannan a jami'ai na tsaro, wato na 'yan sa kai, zai taimaka wajen wato daƙile harkan taɓarɓarewar tsaro musamman a arewacin ƙasar nan da ya yi ƙyamari?
To, sunana Dr. Bature Abdulaziz MON, kuma ni ne shugaban 'yan kasuwa ta ƙasa ta Najeriya, wato National Harmonized Traders Union. Amma yanzu wannan hira wacce nake yi yanzu da talabijin na Kaftan, zan yi ta shugabanci na Patriotic Elders of Nigeria, Peace and Justice. Yanzu akan Patriotic nake ga za mu yi wannan hira. Taɓarɓarewar tsaro ne mai ɗan dogon labari. Dogon labarin nan ko da a taƙaice za mu je shi, in wani ya sani wani bai sani ba, amma dai wanda bai sani ba bari mu ɗan koma baya. Taɓarɓarewar tsaro. Kamar yadda aka sani, a rigingimun a Maiduguri sun fara a 'yan shekarun baya da suka wuce 12, 13 haka. Sun fara da misali irin misali Boko Haram ɗin nan. To kuma ana ganin kaman abu ne wanda yake ƙarami, ana ganin abu ne wanda yake kaman za a iya murƙushe shi a ƙanƙanin lokaci. To kuma Allah sai sa ya ja abin ba yadda ake tsammanin sa ba. To kuma ana nan ana nan sai zama akwai IS ɗin nan take ko OS a ƙungiyar nan ta duniya ta 'Yan IS.
IS.
To a taƙaice sai suka shigo, su kuma fannin su daban, fannin Boko Haram daban. To
Na muna tare da kai, dakta. To a wannan haka yake masu kallon mu a zuwa yanzu dai, saboda kasancewar dakta ba yana ɗakin shirye-shiryen mu ba ne, daga can jihar Kano muke tattauna da shi. To ga dakta ya dawo. Dakta, muna tare da kai.
Yauwa, saboda haka waɗansu rigingimun da kake gani suna da nasaba da addini, waɗansu kuma rigingimun suna da nasaba da turawan duniya. Galibi duk inda ka ji rikici ya tashi, To su wanda suka haɗo shi in ɓangaren Turai ne, to su sun san me yasa suka tada rigima a nan wannan gefe. Tafkin Chadi, kamar yadda kowa ya sani, tafki ne yanda yake har abubuwan mai, man fetur yana nan a tafkin Chadi mai ɗimbin yawa, kuma wannan man fetur ya shafi gefen Chadi, ya shafi gefen Nijar, ya shafi gefen Najeriya, amma na Najeriya ya fi yawa. To shi yasa masu kunno wutar, waɗansu suna rigimar ta gefen addini, waɗansu kuma suna rigimar ta gefen arzikin, ɗimbin arzikin da yake a wannan waje. To a taƙaice na tabbatar da wannan waɗanda suke da wannan niyya guda biyu da sun sami yadda suke so, su a ƙoƙarinsu su yanke wata ƙasa daga Najeriya, daga Nijar, daga Chadi, ainihin daga gefen Kamaru, a fidda wata ƙasa tasu mai tsananin ɗimbin man fetur a wajen da iskar gas. To wannan abu sai faɗa ya aika ta ƙoƙarin duk da za a yi a dakushe shi, ko kuma a ƙoƙarin ya za a yi. Sojojin Najeriya sun yi ƙoƙarin duk da za su yi, kuma gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙarin duk da za ta yi. To amma yaƙin ya zama ba irin yaƙin da aka saba ba mu a nan Najeriya. Kamar da aka sani, jami'an tsaro na Najeriya a duk inda aka kai su abin nan ɗin United Nation, kana ganin ko police ko sojojin Najeriya, kana ganin su suke ɗaukar number one a wasu sojoji da ake ɗauka daga Afirka. To wannan wani yaƙi ne wanda ya zama ba na gaba da gaba ba, yaƙi ne na wannan ya saki wannan ya je wa wannan ɓanna, ko kuma wannan ya laɓe kawai sai dai kawo farmaki, ko ya samu jama'a ko ya samu sojoji. Wannan abu sai ya zama ya sa yaƙin ya daɗe, ya zama ana ta yin sa har wajen shekaru kusan a
Na muna tare da Dakta dai har yanzu, wanda muke tattaunawa da shi daga can jihar Kano ta manhajar Skype, inda yake mana wato fashin baki dangane da yanda taɓarɓarewa. Na'am, Dakta, muna tare da kai. Na'am, to waɗannan su ne ababe da kuka ji ya yi mana fashin baki dangane da wato yadda al'amuran taɓarɓarewar tsaro ya fara wato taɓarɓarewa a ƙasar nan kusan shekara 10 ko shekara 12 a nan kurkusan nan kenan da dakta yake ba da waɗannan misalai, wanda kuma kun ji ya kawo abin da ya shafi misali na tashe-tashen abin shafi hankula na wato Boko Haram wanda ya faro daga arewa maso gabashin ƙasar nan, kuma kun ji yadda dakta ya fara kawowa da kuma shigowar ƙungiyar wato IS daga wato sassa daban-daban na duniya. A dakta idan ya shirya ha yanzu dai a wato a ha yanzu dai ana na'urarsa tana samun tangarɗa daga inda yake, amma dai da zarar na'urar ta wannan za mu iya wato kasancewa tare da dakta. Dakta, kana tare da mu yanzu haka? Na'am. To zuwa yanzu duk dai kowane lokaci idan dakta ya shirya za mu ƙara kasancewa tare da shi. Dakta, idan ka shirya muna tare da kai insha Allah. Na'am.
Saboda haka wannan rigima ya zama ta ƙici ta cinyewa, wanda ƙasashen duniya manya suna cikin rigiman nan, kuma inda aka samu saɓani daidai lokacin da rigima take ruruwa, kamar sanda aka saci yaran nan 'yan matan Chibok, ainihin akwai wani shugaban ƙasa da yake kan mulki, sai da suka kira mutane abin nan ɗin 'yan leƙen asiri na England, sai da suka kirawo suka ce a ainihin cewar ga yaran nan an ɗebe su, amma wanda suka ɗebe su ba su nisa ba. Shugaban ƙasa na wannan lokaci sai ya zama bai sa kulawa sosai ba. To a taƙaice dai, kamar yadda kake gani, da addu'a da ƙoƙarin da ake ta fama na ganin cewar wannan yaƙi na arewa maso gabas ya lafa, to alhamdulillahi kaga kusan kashi 70% ya lafa yanzu. A taƙaice a ɓangaren gabas ko ƙaƙa dai akwai sauƙi mai yawa ma, domin duk wuraren da suke ake da barazanar tsaro, to yanzu gwamnati ta karɓe wajen, kuma an ƙara kafa tsaro mai ƙarfi don tsare ƙasarmu gabaki ɗaya. Na'am. Na'am.
Godiya da
Saboda haka to bari.
Muna tare da kai dakta, bismillah.
Yawa.
Saboda haka kuma sai abin ya kasu kashi biyu a nan gabar arewa maso gabar. Najeriya ta yi abin duk da za ta yi don ya zama cewar ta ci ƙarfin wannan yaƙi, domin gwamnatin Najeriya da wancan rigima ta gabar arewa maso gabar da arewa maso yamman nan tana jawa gwamnatin Najeriya kuɗi fiye da kusan ma kuɗin da aka kashe a yaƙin basasan Najeriya, domin duk wani ma'aikacin da ka sani na gwamnati ya shigo wannan rigima don ya ga ko zai iya wani abu a kai. To amma alhamdulillah, duk da dai ta gabar ɗin ta lafa, to kuma sai ta yamma. Ta yamma mu nan abin da ya sa tsaron ya zama aka samu matsaltsalu, ka san farkon abin ba da irin wannan abin ya fara ba. Farkon abin, wani shugaban ƙasa da yake so ya yi tasiri na siyasa a da arewacin Najeriya, sai ta ƙoƙarin ya ga ya zai kawo raba kan a arewa ta tsakiya da arewa ga baki ɗaya. Ina ce arewa ta tsakiya, Middle Belt kenan yadda su suke cewa. To wannan shugaba ƙoƙarin ya samu tasirin siyasa a wurin, shi ya yi ta ƙoƙari hassasa fitina. Wannan fitina ita ce ta kawo rikicin Kaduna, Zangon Kataf. Wannan rigima ita ce ta kawo rigimin abubuwan da suke faruwa a halin da ake ciki ko a yau a ainihin Benue State. Wato wayannan jihohi guda biyu ta rigingimun arewa maso yamma ta nan suka faru, kuma da interest na wannan shugaba waɗanda ake ƙaunarsa, ake son sa a arewacin Najeriya. A taƙaice, sai zama shi kuma ba haka yake son arewa ba, shi ya kunna wannan wutar fitina. Kaga fitina da ta fita daga Kaduna ta ko kuma tana Kaduna har yanzu, tana kuma Benue har yanzu, kaga kuma sai ta tashi ta koma ainihin Zamfara, Katsina, Sokoto, kuma gashi yanzu har Niger. To wannan rigima da kake jinta da gani, kamar yadda na faɗa a baya, rigima ce wacce take sai dai addu'a ce maganinta. Kuma muna roƙon gwamnati da take ta ƙoƙari a ainihin kamar cewar a kawo ƙarshen wannan matsala don ci gaban arewa, domin wannan abun ya ja ci gaban arewa baya nesa ba kusa ba, ya ja ci gaban kasuwanci na arewa nesa ba kusa ba. Dan ba kasuwanci ka tambaye ni ba, tsaron ka tambaye ni. Da an zo zancen ka tambaye ni me yake jan kasuwancin ma arewa baya da masana'antunta, wannan shi ma da ne maka bayani a kansa, amma za mu zo kansa in ka tambaye ni. Saboda haka wannan rigima wacce take faruwa, kamar yadda na faɗa, wacce take faruwa a Kaduna, a Benue, a taƙaice Fulani da dabbobinsu, ainihin da har da Plateau, amma Plateau ɗin yanzu an samu sauƙi. Fulani da dabbobinsu a wurin tun fi azal akwai rigima tsakanin makiyaya da ainihin Fulani tun fi azal. To amma da 'yan siyasa suka shigo masu sha'awar su hargitsa, su yamutsa, su ƙoƙarin ma fidda wata ƙabila daga ma gabaki ɗayan Najeriya. A taƙaice sai abin ya ci gaba, sai abin ya ce ruruwa. Fulanin nan da kaɗan da kaɗan shanunsu suna ƙarewa, a kore waɗansu, waɗansu ɓata, waɗansu a kashe. A taƙaice wannan dalili sai ya hura wuta. Yaran nan da suke rigingimu a daji sai zama suke ganin tunda ma ba ni da shaniya, ba ni da uwa, ba ni da uba, duk an kashe su, to me ya kamata? Ya kamata in rungumi waccan abubuwa. To wannan shi ya assasa rigimin nan na jihohin nan namu na yamma guda huɗu, wanda wayannan jihohi namu na yamma guda huɗu jihohi ne muhimmai a ainihin abin nan ɗin Najeriya. Kuma su ma kansu wannan rigingimu na arewa maso yamma, su ma banda ainihin wa'anda suke rigimar, waɗansu dan addini, waɗansu kuma dan Turawa ne suka shigo cikin abin, suke goyon bayan abin. Kai da kanka zaka ga yadda ainihin makami ya yawa a arewa maso yamma, to kai ma ka san Turawa sun shigo cikin abin. Kuma bayan haka, ni dai a fahimta ta, akwai wani sabotage ko kuma akwai wani wata gudunmawa da ainihin ta samu Ta wannan ɓangare inda ake samun makamai so easy. To amma nan ba magana mu bace, kuma ba magana ce ta talabijin ba. Da abin da ka sani ba dama a ce ka kawo shi, tunda talabijin kaman kasuwa ce ta Najeriya ga baki ɗaya. Saboda haka wannan rigima ake fama a ga ya za a ɓullo mata, ya za a daƙile ta. Wayannan su zo su ce a sasanta da masu rigiman nan, wannan zo su ce ba za a sasanta ba. To mu dai 'yan kasuwa, da kamar a ce in an sasanta abin zai yiwu kuma za a sami yadda ake so. To mu dai 'yan kasuwa, gwara a ce an sasanta don a samu sauƙin tashin hankali, a samu sauƙin kashe-kashe, a samu sauƙin asara, a samu sauƙin zaman lafiya, mu kuma mu samu sauƙin harkar cinikin mu ta tafi yadda ya kamata. Na'am.
Na'am, to dakta, muna godiya sosai. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Dr. Bature Abdulaziz ta manhajar Skype daga jihar Kano. A yanzu kan zamu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, yanzu nan zamu da insha Allah rabbi, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Dr. Bature Abdulaziz wanda muke tattauna da shi ta hanyar Skype, wato a ta manhajar Skype, wanda yake daga jihar Kano, wanda kuma an jima kaɗan za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin, watakila akwai tambayoyin da kuka tandarwa Dakta. Dakta, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Eh, barka ka dai.
Yau wato alhamdulillah, bayan ka amsa mana tambaya dangane da abin da shafi wato harka na tsaro da kuma taɓarɓarewarsa da kuma yadda ya faro daga wato arewa maso gabashin ƙasar nan a ta kaba da kafa kai shimfiɗa da matsalar nan ta Boko Haram da ƙungiyar nan ta IS, wanda zuwa yanzu harkan tsaron ya taɓarɓare har zuwa waɗannan jihohi na yammacin ƙasar nan, wato wanda ka bani misali Zamfara, Sokoto, Katsina hada kuma Neja. To ranka daɗe, mu kalli batun buɗe iyakoki na ƙasar nan da yadda zai shafi tattalin arziki, da kuma yadda idan muka duba a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya kulle iyakokin ƙasar nan saboda harka na tsaro da dai makamantansu, wanda kuma abun hakan ya kawo tsanani, wanda har aka yi wani shiri da taken cewar a koma gona, ma'ana ba za a sake shigo mana da wani abu ba sai abin da muka noma da za mu ci. Izuwa yanzu ɗan kasuwa ne kai, shin ya kalli abun, ta wani fuska kake kallon sa?
To akwai fuskoki da nake kallon su guda uku.
Na'am.
Amma kafin na je fuskoki guda uku da nake kallon sa, wancan magana ta tsaro da muka yi yanzu a baya, magana ba ita kenan ba, ka san magana irin ta tsaro irin wannan ba Dama ka warware komai bai kamata ba saboda tsaron kanka.
tana da faɗi. Na'am.
To kuma abin da ya shafi harkokin kasuwanci da kake faɗa da a cewar an buɗe boda, to muna murna ƙwarai da gaske aka buɗe boda, musamman ma idan an buɗe ta ya zama na cewar an daidaita tsakanin ECOWAS da ainihin gwamnatin Nijar, inda za a buɗe ta ga baki ɗaya. Domin a yanzu har yanzu an buɗe ta baki, amma kuma an koma an kulle su guda biyu. Sai dai kai magana akan abebai da shugaba ya ce za a iya shigo da su guda 40 da nawa ne, wa'inda zai zama a cikinsu har da shinkafa. To a kasan daidan wani karkataccen wani. Amma mu a ganin Patriotic Elders, mu muna ganin kaman wato cewar ba a yi wani shiri don goyon bayan aikin gona a Najeriya ba, a ɓallo shinkafa ta shigo ta shiga competition da tamu ta gida, to kaman fa an ce kenan ma a rufe noman shinkafa. Kuma matsalar ba nan ta tsaya ba.
Na'am.
Duka abin da ka sani ya shafi shinkafa ya sa take tsada 'yar gida, ya shafi gero, dawa, ya shafi masara, ya shafi wake, ya shafi komai. Domin ba wani abu ne ya jawo tsadar ba, ba wani abu ne ya jawo wannan tsadar ba. Tsada ce ta taki, tsada ce ta ɗan mai da mutum zai sa injinsa ya ɗan yi aikin gonarsa. Idan da za ka sa na 700 ya yi na aiki, yanzu sai ka sa na 2,700 ko ma 3,000, ya danganta da wurin da kake. Idan ba wannan daidaita ba, maganar taki ya dawo 9,000 ko 11,000. A taƙaice, shakka babu da wuya maganar a noman shinkafa kuma ya ci gaba. Idan ba a manta ba, an taɓa wannan 1980 wani abu, sannan Babangida ne aka ce a noma alkama. Muka tashi a tsaye da aka hau noman alkama, musamman ma mu nan Kano State. Kafin shekara 4 sai da aka kai ana noman ainihin wato alkamar da take kamar kashi 70% nan a nan ƙasar Najeriya ake yi. A filayen gonakinmu da yaranmu matasa da manya, aƙalla wajen mutum miliyoyi sun hau kan aikin na ana tsakayyinsa. Sai ƙasashen Turai suka ce to an saba ana siyan alkamar su a Najeriya, to yanzu kuma mun tada noman alkama, kuma su ma suna da wajen ciniki da mu.
Na'am.
To tsaye da nasu ciniki ko kuma a cinikin alkama za a daina siye a wurinsu. Suka faɗi dai maganganu da fin ƙarfi, tilas shugaban wannan lokaci ya takawa noman alkama birki. Har fa mun kai kashi 70%. Sai kuma wannan shugaba na yanzu wanda ya sauka, shi kuma ya zo shi ma da nasu tsarin kan cewar Najeriya mu dage, za mu iya ci da kanmu ko da me muke so. To sai ya zama aka sa shinkafa, aka fidda kuɗi, kuɗin da ina jin wa wata gwamnati ta tabbatar da kuɗi don a aikin gona irin wannan gwamnati da ta wuce. Aka buɗe gonaki, mu kanmu gonanmu mun jingine ta shekara da shekaru ba mu aiki, amma da Buharin ne ya da ita, kaga yadda muka dawo da aiki.
Kwarai da gaske.
Zance da dai a talabijin ɗin nan shi ne shaida.
Kwarai da gaske.
Ƙarami ne. Aikin nan dai sai da ya ba da mamaki. To domin komo gona, ƙananan manoma da manyan manoma aƙalla sama da miliyan 7 yanzu mutane sun reliable, wato ma'ana sun Sun dogara da aikin a shinkafa.
Sun dogara.
Kuma yanzu aka zo aka ce an buɗe za a shigo da shinkafa. To wayannan miliyoyin mutane da suka hau aikin nan, idan aka shigo da shinkafa, shiri ba a aikin gona wani shiri ta ƙasa ba, an tallafe shi ta taki, an tallafe shi a ta man da za a yi aiki, gas ne ko fetur. A kenan mu noman za mu bari? In muka bar noman, miliyan mutane sama da miliyan 7 a mai makomarsu? Kuma da yawan su daga ciki manoman nan waɗansu bashin ma banki suka karɓa. Aka zo ganin an shimfiɗa noma ya hau hanya yanda ya kamata ya hau, aka zo aka yi kamfaninnikan murzar shinkafa. Ba a taɓa wata gwamnati da ta fidda kuɗi aka zo aka yi kamfaninnika na abin da zai farfaɗo da harkar masana'antu kamar gwamnati da ta wuce ba. A taƙaice wayannan su ma harkar shinkafa kuɗin nan bashi aka ba mutane, su ma suka. To idan aka ce za a shigo da shinkafa ta waje, a buɗe fili kawai a hau dambe da shinkafar Najeriya da shinkafar
waje.
Waje. Ba ka san damben nan ko minti 5 ba za a yi ba, za a kashe shinkafar.
Na ƙwarai da gaske.
Za a kashe shinkafar Najeriya. To shine muke kira ga shugabanni, ba mu hana a kawo shinkafar waje ba, amma lalle ne gwamnati idan bata daidaita wa manoma ba, su taraktocin nan da duk da babu su, a ƙara makawo su, su fertilizer nan da yake dubu har 15, 25 ya kai daga 9,000 ko 11,000 ya kai har 25. Haka kuma man nan da na faɗa ɗazu, galan 7, galan 1 zai cika tankin ƙaramin manomi, yanzu sai ya siye shi da 20,000 da 2,700. To ya za a yi a yi noma, noma ya yiwu? Shi da muke ba shugabanni shawara cewar me yasa kuɗin da za a ɗauka, ana kukan dala akan yanzu ma fa ana kukan dala, kuma ya rikice saboda babu dala. To idan kuma aka ɗauki dala da kuɗin musaya daga Central Bank aka ba masu siyo shinkafa, Kenan mun ƙara ma da in uku muka shiga, mun kuma shiga 30, saboda kuɗin musayas zai zo ya zama. Amma kaga noman da muke na Najeriya, kaga ya rage wa Najeriya ɗaukan nauyin kuɗin musaya, ya rage wa Najeriya ɗaukan nauyin kuɗin musaya. Bayan wannan kuma ya rage wa Najeriya mutane da ba su da aikin yi. Kuma bayan wannan muna ci da kanmu da kanmu da shinkafar da muka tabbatar da kwalatinta ba matacciya ba ce, ba lalatacciya. To amma yanzu sai ya zama na cewar shiri da tsari da aka ɗauka ina neman wargajewa. To in ya wargaje, aya tambaya, ba mu san inda za mu sa kanmu ba, da ƙananan manoma da manyan manoma, saboda kishin ƙasa da yawansu suka shigo harkar aikin gonan nan saboda kishin ƙasa, waɗansu ba don riban ma da za a samu. Amma kuma a noman, ban sani ba ko dan ya fi ƙarfi a arewa ne, su mutanen kudu ba su san illar da abin zai kawo ba in aka kawo shinkafar waje. Ita shinkafar nan da kake ji da gani, ko kuɗin za a ba wanda za su siyo shinkafa a waje dalas, to subsidy ɗin da za a yi musu su siyo, in aka yi wa aikin gona wannan subsidy ɗin, sai kaga aikin ya ninninka, ya ninninka ya fiye da yadda ake da shi a yanzu.
Na'am, to dakta, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo ga dakta. Kar da ku yi nasa da akwatin talabijin ɗinku, yanzu nan za mu je mu dawo. Bari mu ɗan je mu dawo, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake samu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda yanzu haka muke tare da Dr. Bature Abdulaziz. Dakta, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Eh, barka ka dai, Allah sa dai in ƙarasa bayanin nan da na ɗauko.
Eh, bismillah, gare ka insha Allah.
Wato muna roƙon shugaban ƙasa wato ya inganta aikin noma a Najeriya. Kuma muna roƙon shugaban ƙasa wato ya raya 'yan Najeriya manoma. Kada mu ɗauki kuɗi a tafi sayan shinkafar waɗansu, mu kuma a raya manoman wata ƙasa, a raya wata ƙasa, a raya masana'antun tace shinkafa na wata ƙasa, mu kuma namu ya zama sun rushe sun wargaje. Ba yau aka fara ba. A duniya akwai ƙasashen da suka kulle kansu, a taƙaice ba su buɗe kansu ba sai da suka tabbatar wa'yansu abu da suka shige musu duhu sun yi maganin su. Saboda haka mu ma ya kamata irin ta shugaban ƙasarmu da gogewa irin ta shugaban ƙasarmu, to ya duba dai cewar in za a bar shinkafa ta shigo, to lalle akwai noma mu babban tallafi. Saboda shi zancen da nake faɗa yanzu, zancen shinkafa kawai ke yi, ai ba shinkafa ya tsaya ba. Ko ka kawo shinkafar waje, za ka kawo masarar waje ne ta tafi ta Najeriya a arha, masara ta riga ta tashi. In ba sauke farashin taki ba, ba za ta sauko ba. Za ka kawo dawa ko maiwa ko wake daga waje, tunda takin ya riga ya tashi, mai ya riga ya tashi wajen manoma, in ka daƙile shinkafa nomanta, to wayannan masu du gaba ɗaya ka daƙile, ko shinkafar waje kowa zai koma ci, a bar gero, a bar dawa, a bar masara, a bar komai da komai, sai dai a ci shinkafar waje. Saboda haka nan shugabanni da ainihin ministan aikin gona, shauran duk wanda abin ya shafa, a yi tuna karatun ta nutsa kar cewar garin gyara ƙasarmu mu jefa ta cikin kuma wani yanayi wanda ba zai mana daɗi ba.
To wannan haka yake dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu kalli, bari in ƙara waiwaya da mu dai a arewa maso gabashin ƙasar nan. A inda ranka daɗe, ba ma arewa maso gabashi, mu kalli arewan kanta, za ka kalli akwai wasu abubuwa muhimmai da suke ta faruwa wanda ya kamata a ce an ji murya 'yan arewan suna magana, watakila ko a kawo musu ɗauki ko kuma dai wasu abubuwa da suke hoɓɓasawa domin ganin cewar an kawo ci gaba, kamar yadda tarihi ya tabbatar. Idan muka duba irin su Sardauna, Ahmadu Bello, sannan kuma su Abubakar Tafawa Balewa, su Janar Hassan Usman Katsina, ga su nan da yawan gaske. Idan muka kalli kudancin ƙasar nan, za mu ga cewar Ko wasu abu idan ya faru, sukan yi ƙoƙari su haɗu waje guda domin tunkarar matsalolinsu. Bari ba da wani ƙaramin misali. Yanzu idan muka kalli a wato kudu maso gabashin ƙasar nan, wato yankin wato a Ibo, wanda sun taso kullum tun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna ƙoƙari domin ganin cewar an kuɓutar da, mana a saki wato mai fafutukar wato kafa ƙasar Ibo, wato shi Nnamdi Kanu, wanda mun ga ƙungiyar dattawan wannan yankin ne suke zuwa fadar shugaban ƙasa suke neman wannan alfarma. Haka idan muka dubi yankin kudu maso yamma, ɓangaren wato a Yarbawa, za mu ga cewa su ma suna fafutuka. Mun ga lokacin da Sunday Igboho ya yunkuro wato wajen ganin shi ma ya kafa ƙasar Yarbawa, mun ga yadda aka yi ta kai kawo. Idan muka duba, hakan ya sha bamban da arewacin ƙasar nan, wanda idan abu ya faru baka ganin cewar ana magana da murya ɗaya, musamman domin tunkarar matsalolin wato tsaro da ya dabaibaye yankin. Ko mai dakta me zai iya cewa?
To, abubuwan guda suna da yawa, amma dai bari in ɗebi ko guda biyu ko guda uku daga ciki.
Na'am.
Da farko, wato al'ummarmu ta arewa kuma musulmi, ban san yadda aka yi aka sami yadda muka tsinci kanmu a yadda muke ɗin nan a haka barkatai, ba babba ba yaro ba tsari. Ban san yadda aka yi abin ya zama haka ba. Amma dai na tabbata abin yana da ruwa da wato wani yanayi da ya shigo, babba yana son zai magana. Wani babban in yi magana akwai son zuciya da kwaɗayi a cikin ransa, wani babban, amma ba duka ba. Wani babban kuma in ya son zai magana saboda yana ganin ya isa ko kuma zai iya magana fi sabilillahi a saurare shi. Sai ka ji yaro idan ba ɓangaren addinin a ɓangaren musuluncin su ɗaya ba, komai girmansa fa sai shiga ya ce ƙarya yake, kuma ya shiga ya ce ba zai bi shi ba. Haka kuma in 'yan siyasa ne, in yaro ba siyasarsu ɗaya da wanda yake bi ba, sai ga komai kishin ƙasar mutum, komai jajircewarsa, za ka ji ya ce ƙarya yake, ya fito fili ya faɗa ƙarya yake. Haka kuma in sha'anin kasuwancin ne, shi ma sha'anin kasuwanci duk gabaki daidai irin a yanayin mu ɗaya mu 'yan arewa. A taƙaice ban san ina muka samu wannan kuskuren ba. Ga mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga mu da Ƙur'ani mai girma, ga mu da hadisan Annabi, ga waɗanda suke ake ta faɗa ana ta bayani, amma ban san me yasa ba mu da ya kamata a ce mu ne muka fi kowa tsaruwa 'yan arewa, amma sai ya zama mu ne a ƙarshen baya. Ban sani ba, ban sani ba. An yi tarurruka iri daban-daban daban-daban, amma taron har yanzu bai tasiri ba. Kuma wani lokaci abin da yake sa shi ya tasiri, in ka ga yanzu wani ƙungiyar ta Patriotic Elders, wato ba wata jam'iyyar siyasa da take fitowa ta kare, amma dai tana kare Najeriya.
Na'am.
Garin kare Najeriya, na tabbata shugaban ƙasa yana amfana, kuma wannan kowane shugaban ƙasa ne yake kan mulki, an aka taɓa daga shugaban ƙasa ya ja wani abu aka taɓa Najeriya, za a ci mutuncinta. To mu aikin mu, kowaye mutum a Najeriya muka fahimci mai faɗa abin da ya ga dama ne na ƙarya akan Najeriya, muna fitowa mu goce shi, mu ƙaryata shi, kuma mu nuna wa mutane shi ba daidai yake ba. Haka ko irin ko manyan shugabanni ma da suka bar mulki, in dai mutum zai zo ya faɗi zancen da zai zama don ya ɓata Najeriya, muna ƙin, ba ma yarda. Ko Turawa ko Majalisar Ɗinkin Duniya, in za a faɗi wani zance wanda ƙarya aka yi wa Najeriya, muna fitowa mu ƙaryata. To a nan ni abin da nake kira ya zama na cewar Allah ya kawo wani jagora, har da manya-manyan mazaje jarumai tsayayyu 'yan Najeriya sun tafi da yawa sun rasu, amma har yanzu Allah zai kawo, Allah mai kawowa ne. Insha Allahu Rabbi, Allah zai kawo wani fitacce wanda zai zama ana jin maganarsa, kuma wanda zai zama wasu ƙungiyoyi za su zama ba za su rinjaya wajen wata siyasa. Domin da yawa ƙungiyoyin namu sai ka ga ƙungiya mai girma, mai daraja, mai abin da ya kamata, kuma sai ka ga malami ya kai malami, amma sai ka ji ya rinjaya a gefen wata siyasa. Sai ka ji wata wani abin nan da ƙungiya ga ta fa ita ake jin maganarsu, sai ka ji kamar sun fi ƙarfi da wata siyasa. Idan ko ana son ya zama a haɗa irin wannan abu ya tafi daidai, to tilas sai an samu mutane masu kishin ƙasa tsayayyu tsayayyu, waɗanda duk irin dambarwar da ake ba ruwansu, kawai sai dai su faɗi gaskiya. In nasu ne ba daidai ba, su faɗi gaskiya. In wani ne ba daidai ba, kada su ɗauki wani size ko na addini. Ba dama a ce ajiye addini, ba za mu ajiye ba, amma dai mu aiki da addinin mu, kada mu ɗauki wani size mu ce shi tunda ni musulmi ne, in ba musulmi ba ba ruwana da kowa, ko kada ni kiristan ne, ba kiristan ba ba ruwana da kowa. Kada mu ce ni bahaushe ne ko bayarabe ko ibo, in ba bayarabe ba ba ruwanka da kowa, ni ba bahaushe ba ba ruwanka. Wannan duk sai mun nemi manya-manyan mutane waɗanda suke da aƙidar da ya kamata a tsaya a kanta, inda zai zama ba gudu ba ja da baya, wanda duk ya yi ba daidai ba a fito fili a gaya masa. Amma ina ganin mun yi latti, domin tafiyar nan tamu a barkace, mun fi fa shekara 30 tafiyar nan tamu a barkace, a hargitse, ba wani ɓangare da za ka zaɓa ka ce ga abin nan. Amma ina fata Allah zai kawo ƙungiyoyi irin wannan da masu zaman kansu, da ainihin 'yan siyasa, da ainihin malamai da ake tare da su, da 'yan kasuwa. Watakila Allah zai kawo wani lokaci da kuma 'yan jarida za mu na arewa za mu haɗu mu zauna a fidda wani abu, dukka wata kalma da za ta taimaki arewa ya zama na cewa ta fito daga bakin 'yan jarida kuma ta fito daga bakin wannan haɗin gwiwa da na faɗa. Ainihin duk wani abu kuma da zai zama ya cutar da arewa, ya zama na cewa a daga wajen wannan haɗi da na yi na wa'annan shugabanci da 'yan jaridunmu, a taƙaice dai sai komai tsarkakakke kyakkyawa shi zai dinga fitowa. Amma in ba haka ba, in dai yaro zai sai babba ya fita ya yi magana ya ce ai ƙarya yake, ai mai kwaɗayi ne, ai to ai kaza kaza. Kuma kai da kanka zaka ga wa'yansu shugabannin sai ka ga suna neman su bayan wata jam'iyya. In kuna kan gaskiya, ko kuɗin kuke so, in kuna kan gaskiya, zaka ga wani ya zo ya ce jam'iyya ƙungiyar nan taku ya kamata a dinga taimaka mata, domin mun ga irin ƙoƙarin da kuke yi don kare arewa, don gina arewa, saboda haka ga wannan taimako. Kar ku ce dan ya ba da taimako shikenan bayansa za a koma. No, kada a koma bayansa. A koma bayansa an sake koma a gidan jiya. To wannan matsala dai da ya zama mu ba mu da tsari, komai a rikice, komai a hargitse, wannan la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka Allah ya kawo sadda zai zama mu, amma dukka abin duka a rikice yake, a hargitse yake, kuma kowa zame kowa yake. In kuma kai lissafi da mutanen yamma, in kai lissafi da mutanen yamma yanzu, ka duba ka gani, ɗan jarida ne kai, jaridun kudancin ƙasar nan yan gargazar gwamnatin da ta yi yanzu, ka ji suna tasiri, ka ji su ko suna tasiri da su 20% ba na abin da suke sai faman gargazar da ainihin gwamnatin da ta wuce saboda ta arewa. Amma mu kaga daga nan, mu da ma addini mai bai koya mana zage-zage da soke-soke da ɓatace-ɓace ba, da kuma jin haushin mutane. Mu addinin mu ya nuna mana mu zauna mu zama very free. To amma ba za mu zama sasakai kaman a jeji ko kaman dabbobin jeji da abin ba daɗi dai, ba daɗin faɗa. Saboda haka wannan abu Allah kai mana maganinsa, kuma Allah ka kawo wani jarumi da zai tsaya kuma ya yi aiki da wannan aƙidu, ya zama cewa ba ruwansa da kowane ɓangare, ɓangare kawai ɓangare matsayinsa na dattijan ƙasa, matsayinsa na dattawan ƙasa. Shi yasa ma muka kafa wannan ƙungiya ta mu, Patriotic Elders of Nigeria, Peace and Justice. Kaji ai, na'am. Kuma bayan wannan ma da nace na'am.
Na'am.
Ba karka tsaya, bayan wannan ma da nace na'am. Su in ka kula da su.
Na'am.
Tunda aka ba da mulkin, ko da yan jihar yamma, arewa, kudu maso yamma, ko da an ba da mulki, in dai ba nasu ba ne, to za ka ji suna ta maganganu, za ka ji suna, domin su tsarinsu ne, in dai ɗayansu ya samu, to a haɗa a rafa ma baya, a goyi bayansa.
Wannan tsari sun fara shi tun lokacin Awolowo, kuma sun taho sun taho zuwa lokacin Obasanjo. Lokacin Obasanjo ka gan shi nan, babu kuɗin da ba a fitar don a gyara ƙasar nan ba. Amma an ka koma mazauninsu inda suke, jihohinsu guda biyar, to fa can su komai nasu a shirye yake, komai nasu a tsare yake. Harkar masana'antu na Kanan nan ma, ka san Kano ba inda ya fita masana'antu in ba Lagos ba. To irin na Kanan nan ma duk wa'yansu gaba ɗaya sun koma jihohin Yarbawa, domin an musu tsari irin na masana'antu, an musu tsari irin na cigaba. In abu ya tashi akan wani nasu, mutum ɗaya ko biyu ko uku ko biyar za su tashi su yi magana, duk gaba ɗaya arewa goyi bayan su. Kuma kowane irin shugaba ne tilas ya saurara, ya duba, ya ga mai daidai, mai rashin daidai. Haka kuma su mutanen jihar gabas, kudu maso gabas, kaga yadda suke, Kalu ɗin nan sun fa san me yake yi, kuma sun san me yake faɗa, me yake yayyaga Najeriya, ina tattaka Najeriya, ina faɗar abin da ya ga dama, tunda Turawa ne suke ziga su, kuma Turawan yake burgewa da wannan maganganu. Amma ka ji fa da wani abu ya same shi, da wani abu ya same shi, ka ga yadda suke ta tururuwa. In wannan group na dattawa suka zo wajen shugaban ƙasa, daga baya ba za wata 3 wasu group da sai su zo suna nema su sun kusan ana sakinsa, fitina sai ta ninka sau 10, domin ya fahimci mutanensa suna tare da shi. Haka Oboho shi ma ya fahimci mutanensa suna tare da shi. To yanzu Oboho da ya fita, na san dai ina nan akan shirinsu na su arewacin Najeriya ce matsala a wurinsu, ko to ƙarya suke. Insha Allahu rabbi, yadda mutum ya ga Najeriya haka zai bata, babu abin da zai iya. Shi din da Kanu din duk aƙidarsu ɗaya, duk manufarsu ɗaya. Me zai sa a tsaya ana tafiya tare da arewa? To mu kuma arewa mun ƙi yadda mu shirya kanmu. Rana na zuwa, kada a ce ran da sai muguwar rana sannan za mu shiryu. Ya kamata mu shiryu kafin muguwar rana ta zo. Allah kiyaye.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Wanda ga kiraye-kiraye nan suna ta shigowa, na ga cewa lallai hakika masu kallon mu suna biye da mu. A dakta, bari mu kalli, bari mu koma ɓangaren su masu kallo. Alabasi za mu ɗauki kira zuwa ɗaya biyu, akwai wani muhimmin tambaya da nake son yi wa dakta. Ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Coach Ahmad daga Jos.
To barka da shigowa, Coach Ahmad daga Plateau, ina gudumawarka?
Gaskiya na ji daɗin wannan bayani da wannan malamin ya yi.
Na'am.
Musamman ma akan arewa. Kaga mu 'yan arewa muna da addini, kuma al'adar mu ta da cewa idan mutum ya yi laifi, ko da ɗanka ne, za ka miƙa shi a hukunta shi. Saboda me? Saboda al'adar mu da tarbiyya irin ta addini. Amma kaga su wayancan wanda ba mu su ba haka suke ba. Mu kuma wannan arewa da kake gani, Allah ya ba mu abubuwa da dama, kuma mu amfani da abin da Allah ya ba mu. Yanzu idan ka ɗauko kamar yaran mu na Hausa da muke magana da shi, akwai mutane da yawa a arewa na ba Hausawa ba ne, amma mun yadda mu yi magana da wannan yare din. To amma kaga su ba haka suke ba. To saboda haka yan arewa ya kamata mu haɗa kanmu. In muka haɗa kanmu za mu samu nasara, musamman mu matasa. Yanzu ka ga ɗabi'unmu da al'adarmu duk sun lalace, ba irin ta da da muka santa da shi irin ta baya ba. To saboda haka mu dai muna addu'a shugabannin da muka zaɓa, Allah ya ba su ikon yi mana adalci.
To muna godiya, Coach Ahmad.
Kamar wannan gwamnatin da muka zaɓa, mu arewa nan mu muka zaɓe ta. To amma wajen raba mukamai ana nuna mana bambanci.
To muna godiya, Coach Ahmad, ba mu zo daidai wannan gaban ba, insha Allah rabbi bari mu tattauna kan abin da muke wato magana akai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka da shigowa. To barka dai, kai kama za a iya cewa kai makwabcin dakta ne.
Eh, a dakta ƙwarai ko, kuma na yi farin ciki dan in ban sani ba Abdul Fatah sai ce ko yau shine farkon shigowar dakta gidan wannan TV mai albarka ko?
Eh, wannan shine karon farko.
Yawwa, ƙwarai, Dakta Bature ina masa fatan alkhairi. Duk da kace uban gidan shi ne daga birnin Zaria.
Na lalle dai ka.
Sake ne duk suka bar shi ya baki ba zan sake ne, amma ya kwanta ta hankali.
Kace na zo da doya.
Kai tsaye suna na Awal Abbas Abana, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa.
To dakta ya yi maganganu masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma za mu ɗan sha bamban a wani ɓarin yi da dakta.
Na'am.
Na ji dakta ya ce Janar Buhari kamar ya ba da gudunmawa a harkar noma. Kamar ya tallafa harkar noma. To ni abin gaskiya sai ya ban dariya irin yadda na san dakta jajirtacce kuma mutum ne wanda na sani dan kishin ƙasa mai kuma san ci gaban ƙasa. Ai ba a taɓa samun wanda ya raga ya kashe manoma, ya kashe noma, ya kashe tattalin arzikin ƙasa. In na ji an faɗi sunan shi da duk ɗan kishin ƙasa sai ya ji gaban shafaɗin Janar Muhammadu Buhari. Ga dalili na kamar haka. A baya can dakta, ni na sani, kai ka sani, duk ɗan kishin ƙasa ya sani cewa
To a dakta, nan ba zazzagin nan ya sauka, ya samu matsala ta na'ura. Alabashi na san zai dawo da Na'am, to bismillah.
wani abu. Bari ce wani Wato da ya faɗa daidai ne.
Na'am.
Amma akwai inda aka matsala.
Na'am.
Ko ba haka ba? Inda aka samu matsala, akwai ministan aikin gona na nono.
Na'am.
Ya tsara yadda ya kamata, yadda aka fidda kuɗi ya zama sun tafi inda ya kamata su tafi. Sai wani shi Emefiele ne ko waye shugaban gwamnan banki na da?
Eh, Godwin Emefiele.
Ya sunansa ma? Ko?
Eh, Emefiele.
To sai ya zama Ya karɓa aikin daga wajen minista. Sai aka fidda wani tsari na wai an koboro ne ko waye.
Anchor Borrowers.
Ya inda cikin mutanen kudu suka dinga laɓewa da wannan tsarin. Ƙananan manoma da ya kamata su ci amfanin wannan. Waɗanda idan su waye ya buɗe fiye da namu na mu 'yan arewa. Mutum sai ya ɗauki sunan mutum 1000 ya ce ƙungiya ce, kuma kowanne yana da hekta biyu biyu ko kuma hekta biyu da rabi rabi. Haka zai bayar hekta biyu da rabi rabi sau 1000, haka mutum zai bayar a wajen karɓar kuɗin banki. Sai ga mutum ɗaya ya karɓi kuɗin mutum 1000 kuma ƙarya yake ba noman zai ba. Ƙarya yake ba noman. Ai inda aka samu saɓani da mulkin Buhari, shi baya bincikawa ko ya duba ya ga me yake tafiya. Shi ya fi son sai ka yi laifi ya kama ka. Ai kamata ya mai laifi a hana shi kafin ya yi laifin da za a ce a kama shi. Shi ya ja aikin gona baya. Amma saboda Allah, in ka duba noman shinkafa, kaga ai mun kusa kaiwa kashi 60 ko 70 cikin 100 shinkafar da muke ci ta Najeriya ce. Kuma in ka ji ana zancen shinkafa ta waje a yanzu, sai dai masu hannu da shuni. Amma kamar mu hannunmu da ba shuni gare shi ba, tamu muke ci ta gida. Kuma tamu ta gida a tsada, wannan gwamnati da bata sa hankalinta ba kan taki inda zai wa manoma, ƙaramin manomi, babban manomi da sauƙi. Ƙaramin manomi shine ma abin tausayi. Ka gaya masa wannan bazazzagi. In ce ko yana da dafaffiyar doya.
To ga wani kira bisa layi. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barka da shigowa.
Tare da babban bako na ƙwaryar birnin Kano, ina muku barka da rana.
To barkan ka dai da wannan lokaci.
Mai magana na Jabaka ta Hausa na jihar da Kwantagora.
To barka da shigowa mutanen jihar Neja.
To alhamdulillah, Abdul Fatah, babban bako ya shari bakin gwargwado, amma inda ya so kama zuciya wani biyu. Don bai kamata ya ce gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi ko ta ba da. Me ya amfanin an bayar idan ma Emefiele ya amsa, kamar uku ba da ya ce wa Emefiele ya amsa ya yi. Ya ko da a yaudara an ba mutanen jihar Katsina, ai Buhari jihar Katsina ta ne gidan shi, ko da a yaudara. To mu a mulkin Buhari da ya kawo maganar noma, Buhari ya yaudare mu jiha shidda, ya ci amanar mu. To sai aka mamaki da shi dattijo ya yi magana shi dabda da magana da ya yi, bai kamata maka ce ba za ka yi wata magana wai gaban talabijin sau a maganar tsaro. Ai maganar tsaro ka sani duk duniya ba Najeriya ba ta san da cewa mutanen Najeriya manya su ke sa mana kanana. To menene amfanin ruwa masu asiri wanda Allah zai tona masu? Ai tun da ka tabbatar da Allah zai tona asirin su, ka faɗa ma duniya yanzu babu wani hafsan soja ko wani jami'an tsaron zai ce wai yana neman bayanai na sirri, ko wani ne ƙarya yake yi. Wani irin sirri ake nema? Ga abu da ya zo da aina ana kallo ana cin mutuncin mutane. To duk magana da ko gobe ka zo ba za ka yi magana a talabijin. Faɗi abin da ka sani. Ai abin da ya cuta mana kenan. Ina amfanin babban da bai son mutanen gidan? Kaga bai da amfani, girman shi ya zama girman banza. Saboda haka ko faɗe su, Allah ya tona masa asiri. Yake zai tattan wajen jiki gobe. Ka faɗe shi don ba su da amfani gare mu. Ina muku fata alkhairi.
To ai ina jin Abubakar ɗan Hausa, ni ma da nake nan ba zan faɗa ba tana dakta da yake daga jihar Kano. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wani bisa layi kafin mu ba dakta dama ya yi tsokaci. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Tambayar wannan ne.
Mazaunin Lagos.
Da wa muke tare?
Hello, ka tare da Usman Faruk.
To Malam Usman Faruk daga jihar Lagos, ina gudumawarka?
Eh, yawa, to ka ji na?
Muna tare da kai insha Allah.
Yawa, to ni dai abin da za a ce a kan wannan shari'an sai dai in yi ce in yi mafi alkhairi kasa.
Wani shari'a? Ba mu yi maganar shari'a cikin shirinmu na yanzu ba.
Tabbatar mana shi.
To amin sun amin.
Duk wanda ya fi zama wanda
To ina ganin malam kamar bai fahimci ina muka dosa ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Abubakar Mai Gilas a Kwantagora, Niger State.
To ina gudumawarka mai gilashi? To ina gudumawarka?
To ni gudunmawa akan maganan tallafi na maganan noma da kuke yi. Wannan magana, duk wata gwamnati da ta hito akan maganar tallafi wai za ta ba mutane tallafi na noma. To wannan ko wannan ne. Duk wata gwamnati da za ta hito da irin wannan magana, makarabanta kuma ta goyi baya akan haka. To suna goyon baya a yi ko wannan ne a wa jama'a, a wa gwamnati. Ba harkar gaskiya ba ce.
Na'am.
Abin da ya kamata ita gwamnati in za ta wa mutane abin alheri, ta yi wanda ma ba a haihuwa ba in ya zo ya ci more abin.
Na'am.
Aikin da ya kamata ka yi naka ka yi shi. Amma maganar ta ba mutane kuɗi wai tallafi, wannan ko wannan ne.
To.
Gwamnati duk ta hito da wannan siga ba ta hito da siga ta kware ba, ta hito da yaudara ne. Don haka mu irin wannan gwamnati abin da muke mata wata sai dai mata Allah ya isa. Don ba alheri ta zo da shi ba, babu alheri cikin wannan magana tallafi.
To anya baka ganin cewar ko don baka samu wannan kuɗi da aka bayar ne kake Baka ganin cewa ko don baka samu kuɗin ba ne kake wannan maganar?
Taɓa yaye musu. Wannan magana ta gaskiya ne, ya za a yi? Eh, ƙwarai kuwa. Wannan magana na ta gaskiya ne, to ya za a yi ko ya samu? Tun da azzalumai ne ke gaba ke shugabancin.
To muna godiya mutanen Kwantagora a jihar Neja.
A dan arziki.
Na'am.
Yawa wanda ba a haifa ba ya zo ya ci amfanin abin.
To muna godiya, bari mu je kira na gaba. To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Ana rama siyasa ne. Banni na rama, banni na amsa wannan.
To bari mu ɗauki Bari wannan ya sauka sai mu ba wa dakta dama.
Wannan na amsa wannan.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
To ko ka gaya min ita ɗaya bayan ɗaya.
To na'am.
Sunana Zailani daga jihar Lagos.
To mutanen jihar Lagos, ina gudumawarka?
Mu ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji wannan abubuwan da suke faruwa da mu, Ubangiji Allah ka yaye mana.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ka yaye mana.
Amin ya Allah. To muna godiya, bari mu je ga dakta. Dakta, mutane da dama sun yi magana musamman ma daga Kwantagora a jihar Neja, inda ya magana dangane da wato kalubalantar ita gwamnatin da ta gabata ta tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari na kirkiran waɗannan wato shirye-shirye na musamman ma na Anchor Borrowers, inda yake ganin cewar wannan shiri san bata wato kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba. Hakanan kuma wani ya ƙara kira daga jihar Neja din a dai a Kwantagora din, inda shi ma ya yi magana makamancin wannan ta Alhaji Abubakar Dan Hausa, wanda yake ganin cewar kusan duk wata gwamnati za ta fito ta ce wai za ta tallafa wa manoma, suna ganin cewar wannan yaudara ce da ƙarya ce, domin kuwa an yi a gwamnatin da ta shuɗe ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To a dakta, menene tsokacinka akai?
Yauwa, wancan na farko daga Kwantagora da yake cewa a maganar duk galibi maganar su da suke faɗa daidai ne, gaskiya ne. Amma wani lokacin in ana yin abu, in sanin ka baka san me ake yi a ƙasa ba, kai kawai sai dai ka zauna a teburin mai shayi ana hira, wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa. Sakin kuɗi, ka tafi Central Bank ka tambaya, sakin kuɗi, an saki kuɗin da ba a taɓa sakin su ba, amma laifin shugaban ƙasa wancan da ya wuce baya bibiyar ya ga ya ake yi da su. Mutum ɗaya shine fa ka ji na gaya ma, mutum ɗaya sai ya je ya cika fam, ya karɓi mutum 1000 Ya ce ɗan ƙungiya ne, a bashi wannan kuɗi.
Dubu. Ƙwarai da gaske.
Ƙarya Noman ko na kwabo. Ni ba amfana ne da shirin ba, kuma kai ganau ne ba jiyau ba, kaga gona ta.
Ƙwarai. Tabbas.
Komai ƙarfin mutum da aka tashe shi da yamma, daga yamma ba zai iya kaiwa gabar ba sai ya zauna. Kuma ko ta shinkafa, ko komai ƙarfin mutum tashi mutum daga kudu ba zai kai arewa ba sai ya zauna.
Ƙwarai da gaske. Sau biyu ma.
Amma ba mu amfana, sai maƙaryata ne waɗanda suke rubutawa, shi ko minista yana ba da dama suna ɗauke kuɗi. Ai kuɗin ma da ake ɗaukewa, da ma a ce namu 'yan arewa ne muka fi yawan ɗauka na da sauƙi, amma waɗanda ba noman ma suke ba, ba su san ma yadda ake noma ba, a taƙaice su suke ta kwashe kuɗin. Ya zama na cewar ba a farga ba, shugaban ƙasa bai sa hankali ya farga ba, sai daga baya da yawa ma ba a san ɓarnar da ke faruwa ba sai bayan an kama Emefiele ɗin nan. Emefiele ya cutar da mutane, gwamnan banki, domin akwai manufofi da shugaban ƙasa da ya wuce ya sau a inganta su, a tabbatar da su, a gina ƙasa. Wallahi tallahi duk shi ya zame. Wannan kenan na Kwantagora.
Na'am, to dakta bari mu je kira na gaba. Na'am. Assalamu alaikum.
Ɗayan kuma me ya ce? Ai na Kwantagora ne wannan.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Za mu haɗa duka, za mu tuna maka dakta. Barka da shigowa, da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Abdul Fatah, barka da rana.
To barkanka da wannan lokaci.
Wato sunana Kamil Hussein Adam daga jihar Lagos.
To mutanen jihar Lagos, barka da shigowa.
Yawwa, dakta yana bayani ƙwarai da gaske, amma bari in ɗan ƙara mai kaɗan.
Na'am.
Maganan gaskiya, mu fa yanzu ba wai maganan Anchor Borrowers ne ya fi mahimmanci mu muke gani ba. Mu faɗa kanmu gaskiya, abin da kawai mu muke buƙata a ɓangaren yankunan da ake noma a yankunan shine farko a ba mu tsaro tukun.
Kaman idan kana biye da mutum farko Malam Kamis, wannan shine abin da ma dakta ya fara shimfiɗi da shi a cikin shirin.
Shine abu na farko.
Eh, abin da ya sa ka ji Anchor Borrowers ya fi wannan, ina jin shi ya fi taɓa manoma ɗin, shi ya sa watakila suka ringa shigowa. Amma akwai muhimman batutuwa da muka tattauna kafin shi magana Anchor Borrowers.
Na oke, to madalla. A yanzu nake kasancewa tare da ku ba kasance.
Yauwa, to shi yasa muna godiya da zumunci, Allah ba zumunci. To wani haka yake masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Dakta, barka da wannan, zaka iya na ci gaba. Na'am.
Ai an share su ba a maganar su. Shugaba da ya wuce an share shi ba a maganarsa, ma'ana ana maganar cutuwar da aka samu maimakon amfanin da ya kamata a amfana.
Ƙwarai.
Kuma amma galibi za ka galibi masu tambayar da yawa daga cikinsu daga Legas suke. Legas kuwa da yake Legas ai bai san ma me ake arewa ba.
'Yan arewa ne mazauna Lagos.
Eh to ni ma na zauna Legas ai. Na zauna Legas na six.
To dakta, ga wani bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum, barka da warhaka.
Da wa muke tare kuma daga ina? Sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Barka da haka. Umar Abubakar Lado ne daga nan Funtuwa.
Daga nan Funtuwa, jihar Katsina, ina gudumawarka?
Ok to.
Ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Ina ya al'amura ya aiki, ina ma dakta barka da shigowa.
To yana amsawa, ina gudumawarka?
Masha Allah to. Ina ma dakta barka da zuwa.
Menene gudumawar? Menene gudumawarka a cikin shirin?
Yawa, zan yi magana ne akan batun da ka kawo na Nnamdi Kanu.
Na'am.
Wanda ka ce mutanen su sukan je domin a fito da shi duk da irin ta hasar da aikata, tun da ce amana kasa ne ake zargin shi da shi.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Eh, to gaskiya ni ina goyon bayan mutanen ba ne. Na guji wani cikin wanda suke yin kira suna cewa mu musulmi gaskiya an san mu da adalci. Masu sukan mu da cewa ba ma son namu, gaskiya ba haka ba ne. Saboda musulmi suna da adalci wanda ko nasu ne ya abin da ba dai za su kawo da kai daga gare shi. Wannan kuma shine adalci, duk wanda ya kuskure a nuna ya kuskure.
To na Funtuwa, ina jin baka fahimci daidai gabar da muke tattaunawa ba. Ba mu yi magana mun kawo misalin wani shi ma a ji a fidda shi ko yana daure ba, ba mu yi wannan maganar ba. Mun ba da misali ne da abin da su dattawan kudancin ƙasan suke yunkuri domin ganin sun tsaya wa nasu, domin su ga cewa lalle lalle tabbas an
Kamar yanzu akwai wanda ake zargi.
Ba mu kawo maganan wani wanda ake zargi a cikin maganan nan ba, mun ba da misali ne da abin nan kawai.
To da nake na dafi abin nan din da lokacin da fara kallon ku.
Yawwa, to ina ganin baka tare da mu a farkon shirin.
Gaskiya amma yanzu ina tare da ku.
To yawwa, muna godiya tare da fatan idan mutum bai sa abin da aka tattauna a farko ba, yana ganin cewar bai ma kamata ya shigo domin ba da gudumawa ba. To muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, ku haƙuri, Usman Faruk Gombe na sake dawowa saboda ɗazun kamar mutum Najeriya lokaci aka kawo wutan mota haye ne, ban san ma shirin da ake a kai ba. Ban fahimci abin na fahimci da aka dosa.
To ba damuwa dai, muna godiya.
Yawa, to shi ne nake son yi magana akan dattawan yankin Igbo.
To me suka yi?
To dattawan yankin Igbo ban ga laifin su ba, ba wajen komai yasa ban ga laifin su ba game da neman ɗan uwansu. Yanzu kun duba kamar wannan sanda igiya da yake kowa ya ɗan yankin Yarbawa na wanda shi ma ya kwatanta kwatankwacin wanda abu ya kwatanta kwatankwacin irin abun da Nnamdi Kanu ya yi.
Sunday Igboho.
To amma ɗan uwansa sun tsaya sun sha an yi an sake shi, ko ba haka a ƙasar nan ba? To don haka kowa yanzu ya zama to naka sai naka, naka suka sani. Don haka dattawan yankin Igbo sun ma sun yi saboda ɗan uwansu ne, ba wajen saboda ci gaban ƙasa ba, wanda su ma yankin Yarbawa suke yi, ko ba haka ba? Yanzu ya arewa dai mu sai mu ne babu da kishin kanmu, ya kamata mu san me muke yi, mu dawo da hankalin mu jikin mu. Salama alaikum, gode.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Hajiya Salamatu daga jihar Katsina, barka da shigowa.
Barka ka dai, ya aiki? Ya kuma ba da na tattaunawa da shi.
To mun gode Allah. To dakta yana nan lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Na'am.
Na ji kuna akan kamin a ɗauke mana wuta. Yana akan matsalolin Najeriya.
Kwarai da gaske.
To Najeriya ba ta ba wannan matsala ba ta kwaranye, a sai dai kawai a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, iyakar ta kenan. Mutane gaskiya suna cikin matsala. Babban matsala, tun da matsalar yunwa ai ka san babban matsala ce.
Kwarai da gaske.
Wallahi. Eh, matsalar yunwa babu abin da ya hita, sai dai in an ce mutum ya mutu ne, shi ne mutuwa kaɗai ta shi matsalar yunwa. To ni abin da nake na ba da shawara, na ji Tinubu, shugaban ƙasa Tinubu yana magana akan ya san matsalar da 'yan Najeriya suke ciki.
Na'am.
To dama ɗora ma 'yan Najeriya wannan matsalar. Ai dalilin dama ana cikin wancan matsala ta tsohon shugaban ƙasa Buhari. To kuma sai wanda ta zo ta ƙara damewa. Wanda ya ɗora shi ya ɗora ma 'yan Najeriya matsala, kuma in ya ga dama yana iya warware ta. Saboda wannan matsalar cire tallafin man fetur ɗin, duk shi ya saka mutane cikin waɗannan matsalolin da suke ciki. Wallahi mutane gwanin ban tausayi. Yanzu haka gidanmu kusan bakin titi yake, amma sai ka ji cit ko mashin bai wucewa. Ga titi nan kamar kerare dama wannan transport ɗin, zirga-zirga ta motoci da abin hawa, ai shi ke kawo ma mutane kuɗi. Ba a san haka ba sai yanzu. Mutane kowa ya ajiye motoci shi dai ya hau mashin. Kaga babban matsala ce, nan da nan in za ka fi sai ka biya kuɗin kurkura ɗari nawa. Wallahi Tinubu tun da farko ya maido wannan tallafin man. In kuma ba zai iya ba, wannan kuɗin da ya tattara ya yi ƙoƙari kan abin da za a yi a Najeriya, ko ya gyara mana matatun man fetur da muke da su, ko kuma a sai abinci a kai kasuwanni, yadda gwamnatin tarayya ta shigo da abinci ta kai kasuwanni yadda mutane za su je sauƙin rayuwa, a sai da ma mutane da kuɗin farashi kankani. Kamar misali yanzu ka ga buhun shinkafa 50,000, idan aka so ana sai da ta 20,000 ko 15,000, ai kaga an tallafa ma mutane.
Kwarai da gaske.
Buhun masara yanzu mun noma, amma Abdulfatah ba ta sake sani ba. Mutane suna fama da rayuwa, ga matsalar tsaro. Shin ka je gona ne za ka yi? Kana tunanin kada a zuwa ɗauke ka. Mu yanzu ma dai yan bindigar sai a hankali, ga su nan dai duk dai da gwamna ƙoƙarin da suke yi, to ba mu san dai abin da za su yi nan gaba ba. Kaji. Amma duk gwamnonin na idan suka haɗu, gaskiya sai ta gwamnatin tarayya ta taimaka ma mutane, sannan su ta taimaka ma kingin gwamnonin nan da suke ƙoƙarin na tsaro, sannan a samu sauƙi. Wai wa muna Jiragen yaƙi, muna da motocin yaƙi. Imagine a Najeriya sai in ga wai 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 'yan bindiga 'yan shekara 18, matasa 20 da wani abu, wai sun gagari sojojin ƙasar nan, wanda in aka yanka 'yan bindiga guda uku, soja ɗaya na iya cinye shi da nama, a yanka mai ya cinye yana iyawa. Wallahi sun ceto da mutane. Talakawa suna cikin bala'i, talakawa suna cikin wahala. Wallahi Abdul Fata, in ka shiga dangana Abuja, da za ka shigo cikin ire-iren biranen mu, ƙauyuka, wallahi da sai ka tausaya ma mutane.
Allah sarki.
Kwarai. Kila kuka sai ka yi. Ina gwamnati wa a buɗe musu bodojin nan, a buɗe bodoji yadda za a samu a shigo da abinci, mutane su ɗan samu su farfaɗo. Taliya ɗaya a ce ₦400. In kana da gida family guda biyar, taliya ɗaya za a yi shi ka.
To muna godiya, Hajiya Salamatu. Da ce muna godiya ƙwarai da gaske. Bari ba wa dakta dama domin yin tsokaci musamman daidai kan wannan gaba.
In ka ce za ka yi maganar Najeriya, sai ka kwana 10 ma baka gama ta ba. Ubangiji Allah ce ko mu rayuwa.
To muna godiya. To ga kira na ƙarshe a cikin shirin, wanda daga wannan kira kuma za mu ba wa dakta dama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare? A gurguje, kana da sakan 30.
Assalamu alaikum.
To a gashi mun rasa wannan kira ɗin. Dakta, na san za ka so ka yi magana a daidai wannan gaba ta ita Hajiya Salamatu daga jihar Katsina, wanda ta yi kira ta kuma bayyana wasu muhimman batutuwa. Na san abu ne wanda ya sosa ma yake sosa ma 'yan Najeriya, wanda kuma yake damunsu. Dakta, me za ka iya cewa a daidai wannan gaba?
Da me ta fara?
Ta yi fara da batun maganan yadda ake fama da matsalar yunwa a Najeriya da talauci yadda bai da mutane, da kuma irin wahalhalu da yadda ita gwamnatin da ta gabata take gani ta jefa su, da kuma yadda shi shugaban ƙasa ya ce ya san halin da ake ciki.
To, Hajiya ta yi maganganu masu muhimmanci, masu ma'ana, kuma maganganun ta nuna ta san ma me ake yi magana a kai. Amma waɗansu da yawa da suka yi kira ba su san ma me ake ciki ba, ba su san me ake yi ba.
Kwarai da gaske.
Ko dai mutum kira ya yi dan dai a ce shi ma ya kira waya bai yi shiru ba. An ko babu an gama da su. Shugaban ƙasa da ya wuce an gama da shi, ba a maganarsa. Yanzu ana magana akan sabon tsari, sabon shiri. Wannan shugaban ƙasa da ya zo, mu ga me kamun ludayinsa. Najeriya shakka babu wahala ta sama, ta ƙasa, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, gaskiya ta lulluɓe mutane. Wannan shine abin kira a duba a ga cewar abu. To duk wannan abin da ake faɗa, in shugaban ƙasa bai tsaya ba, dala da take tafiya sama sama sama, ya nemo ya zai ya mai da ita ƙasa. Takin zamani da ake cewa 23,000 da huɗu ya komo 9,000, dubu da abin nan. Kuma fetur ba zai iya komawa 190 ba, amma a ɗan matso da shi ko 300 ko 350 ya zama ya ninka biyu. Shi ne kawai zai iya sauke wannan zafin da ake ciki na Najeriya. Domin zafin ya kai zafi, kuma zafi ne zai shafi kowa, birni da ƙauye. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa, magana da Hajiya ta faɗa, kawai sai dai mu kira shugaban ƙasa ya duba halin da ake ciki. Idan bai rage tashin karyewar naira ba, to farashi fa ya dinga hawa ba sauƙi a ka'ida za yi. Kuma jama'an nan su suka zaɓi shugaban ƙasa, kuma mun tabbata shugaban ƙasa mai kyakkyawan niyya ne. Duk wannan tsari da ya ɗauko, tsari ne ya ɗauko don ya za a iya gina Najeriya da 'yan Najeriya. To amma ya ɗauko shi da nauyi, yi wa 'yan Najeriya nauyi, ya rage nauyinsa, ya daidaita shi. An san dole sarki goma zamani goma. Tun da ya shigo an san dole zai shigo da nasa tsari. To amma nauyin da ya ɗauko shi ga baki ɗaya, shi ƙoƙarinsa ya daidaita economy, wato tattalin arzikin ƙasa, daidai da yadda ƙasa za ta iya ɗauka. To in ƙasa ta iya ɗauka, in yayi yawa sosai mutane ba za su iya ɗauka ba. Kamar yadda ake yawan faɗa, gida da yawa sai haƙuri ake yi. Muna kiran shugaban ƙasa, ƙwararre ne shi, gogagge ne shi, kuma a taƙaice ba yau saba mulki ba.
Mulkin Najeriya miliyan 200 da wani abu, tilas sai an tsaya an tace, an fece, an duba wani taimako ne mafi zuwa kusa da talaka da sauri, ko ba haka ba, ya ɗauki hanyar da zai zama an kawo taimakon da zai zama wajen talaka da sauri. Duk taimakon da zai je wajen talaka da sauri, ba irin ya tallafi naira, ya gyara mata zama, dala da take sama-sama ya dawo da ita ƙasa, ainihin taki da ake cewa farashin su koma haka, bai ya koma haka. Inda za a yi wannan shirin, Allah wallahi a sati 2 ko a wani lungu kake a Najeriya sai ka san an canja, ko dabba ta Najeriya sai ta san canji ya zo. Amma in aka ce wasu dabaru za a ɗauka, ai sai an kai shekara abin bai kai inda ake so ya kai ba. A taƙaice, aka ba gwamnoni kuɗi biliyan 5-5 ko inda ni ne shugaban ƙasa, wannan biliyan ka jihohinsu su fara aikace-aikace ba, in dai ba su yi don jama'a su ci amfanin wannan kuɗi. To da ni ne shugaban
Na'am.
Farashin dala ya zo ƙas, naira ta dawo da mutuncinta, amma naira nan yadda take ta lalacewa, mu muka zaɓi shugaban ƙasa kuma muna son sa, muna son sa, amma dai ya gyara, ya duba wannan abu yadda zai zama an kawo ƙarshen sa. Mun san suna iya ƙoƙarin su.
Na'am.
Amma wannan shawara ake bayarwa, su haɗa da nasu ƙoƙarin da wannan shawarwari da aka bayar, su gwada su gani. In ma kiran mu za su yi, mu zo mu yi bayani face to face mu da su, to a sa wa'anda za su kira su mu zauna da su mu musu bayani, domin yanzu ba lokacin bayanin, kawai ake a ɗan tattaɓa taɓa abin nan.
Na'am, to Dakta, muna godiya sosai. Daga ƙarshe, menene wato kiranka ga 'yan Najeriya a cikin minti 1 da ya rage mana?
To ni kira na ga 'yan Najeriya, wato yanayi ne da muka shigo ciki. Babban abin da za mu fi addu'a, kuma babban abin da za mu ƙara yi haƙuri.
Na'am.
Babban kuma abin da shugabanni za su yi, meye wani abin da zai kyauta samun talakawa ya kashe su, su ji komai ya fara sauka ƙas, ba kullum hawa sama yake yi ba. Muna kira ga shugaban ƙasa, shakka babu kuna ƙoƙari kuma yana ƙoƙari, mun tabbatar da ƙoƙarinsa, to amma ba ma son girkin da za a ɗora a ce ba zai dahu ba sai.
Na'am. To wannan haka yake Dakta, muna godiya sosai. Gashi mun samu tangarɗar na'ura, amma dai dama bayanin ya zo ƙarshe. Masu kallon mu duka-duka, anan za mu tattara namu ina mu inda za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon na musamman Dr. Bature Abdulaziz da muka tattauna da shi ta manhajan Skype daga jihar Kano. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.